Wala lafiya? Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah, lafiya lau wallahi.
Madalla.
Madalla.
Na yi sa'a kana gida.
A ina gida wallahi, lafiya ne.
Lafiya kalau wallahi, sai alheri. Ha? Yar gidan baba. Wallahi eh, lafiya lau, amma lafiya ba lau ba.
Me ke faruwa?
Wallahi ka san shi sha'anin rayuwa, mu bai kamata mu ga abin da zai dame mu kuma ya dami al'umma mu sa ido.
Wannan kai.
To a matsayinku na manya, kafin a ce mu mun je mun kai wa hukuma, ya kamata mu sanar muku. Idan ya gagare ku, kaga ku za ku iya dangana da hukuma.
Wannan kai.
Ye? Matsala ce tsakanin Ibro da Alinu. Ba dama ɗaya ya haɗu da ɗaya sai ka ce annabi da kafiri. Ka san kafiri da ya ga manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Alaihi sallama.
To ya san yi ba na gari ba ne.
Ai shike.
Sai dai nemi hanya.
Wannan kai.
To ranka ya daɗe, mu wannan abu ya ci ya tura ta kai bango. Kuma abin da ya sa ku manya, abin da kuka hango, shi yaro ko ya hau dutsen dala da goron dutse ba hango shi zai yi ba.
Eh. Wannan kai.
Ɗayan ya ga ɗaya na kasan ya cilla wa ɗaya wuta. Wannan tsari zai yi suna matsayin musulmi?
Ba zai yiwu ba.
Ni nan wai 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 Ibro ya gani da Ali sai da isa ti shida magana ni da shi ba magana tsakanin ni da shi. Ba tsoron da nake ji ba. Da ni ta haɗa, duk da dai ni na san gaba ba alheri ba ce, wallahi ba za ta yi masa kyau ba, ya san na ai. To da Allah da Annabi ku ya kamata ku yi wannan tukar hanci. Kuma ba wani abu ne ba, kar ka ce wata rigima ce ta kuɗi ko wata babba abu ne ya haɗa su. Wallahi kwata ce musabbabi.
Ta kenan kwata.
Eh, eh, kwata ɗaya ta biyo ta gidan ɗaya. Kaji sai ka ce wanda ya tura masa kashi.
To me ce kwata kuma? Hmm? To amma sha Allah tunda ka kawo kuka gidan mutuwa, in Allah ya yarda wannan magana ba ta je ga hukumar ba. In Allah da zan tattara mutane manya-manyan gari har da liman a zauna a sulhunta su, saboda wani gaba tsakanin musulmi da musulmi gaskiya ba daɗiya.
Ni wani lokacin in fitila ta tsakiyar titi nake zuwa in tsaya. Yadda ka san yellow fever. Ni ba ma za hawa nan tsakiyar ba. Hanya zan tsaya. A riƙa wannan kansa ɗaya na kai na ɗaya rigima nake nema. Haka za a janye ne na gabaci na hakura.
Shine.
Eh, zan koma.
To, salamu alaikum.
Na gode. Allah ba alheri.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ya amfana biyu.
To shikenan. To sai yaushe kuma?
Yanzu dai zan koma.
Wallahi ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi. Duk ɗan banzan da ya ci tuwo da mu wallahi miya ya sha. Allah wallahi. Mu nan ku diddifin barkono ne mu wallahi, iyakacin mace gwiwa don ubanta wallahi. A lafiya kogin da ba a ƙure mu komai gudun jirgi. Ali Nuhu ya ɗebo ruwan dafa kansa. Ali Nuhu ya cika birmar da ba zai taɓa iya fita ba wallahi. Duk mutumin da ya taɓa mu wallahi, duk mutumin da ya taɓa mu, ya taɓa Ibro, ya ɗebo ruwan dafa kansa, na rantse da girman Allah. Sai ya gwammace da ma uwarsa ba ta haife shi ba wallahi. Wallahi sai mutum ya koma cikin uwatar. Duk wanda ya taɓa ka Ibro, wallahi sai mutum ya koma cikin uwatar. Kai, ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi. Ba Ali Nuhu ba shi ba kayansa, ba shi ba yaransa, ba shi babu abin da ya dosa wallahi. Sai mun ga bayan Ali Nuhu wallahi. Kuma duk wanda ya taɓa ka Ibro wallahi ya taɓa ni. Wallahi na yadda in mutu ka rayu. Ƙarya suke dan uban Ali Nuhu, ƙarya ne wallahi. Wallahi duk wanda ya taɓa mu wallahi ba za mu rangwanta man ba. Ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi. Wallahi Allah. Su ɗin banza, su ɗin wafi, ɗan battan uban nan kai ya sa. Ƙarya ne fa. Duk wanda ya raga mana Allah ya isa. Duk mutumin da ya raga mana muka sha ruwa, wala mutum wala aljan, Allah ya isa. Sun fito, sun fito, su Ali sun fito.
Sun fito? Sa'adin.
Wai ba gudu ba ja da baya, mu ma ba gudu ba ja da baya.
Kai, kai, kai. An kaji mutum yana cewa igiya tana da tsada, to uwarsa bata faɗa rijiya ba.
Ƙwarai,
Amma kuma shi in bai rigima da ni ba dama haka ne. In dai bai to ka san shi dan budurwar akuya in bai nuna a mara ba zai nuna a katara.
ƙwarai kuwa. Kuma duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa don ubanta ta fi ƙare.
Kuma zan nuna masa ni din ni da ai rigima da ni gwara kai da tsohonka.
Ai wallahi da ya tare ka na rantse da.
Ka bari. Bari.
Ƙarya suke, ba za su iya ba, ku diddifin barkono iyakacin mace gwiwa. Ƙarya suke yi.
Dan Allah dan Annabi mai gida ku yi haƙuri.
Mai zamani sai ka yi.
Alaikum da salamu.
Dan Allah dan Annabi mai gida.
Mu je.
Ya haka ana musu musu.
Dan Allah mai gida.
Alhaji, wannan abu da kuna yi babu daɗi o, ku tuna ba shi da amfani o.
Menene
Shi ne.
Ina cikin gidan da magana cin magana ya yawa ya yawa.
menene ne?
Kina sarkin buga ni kina
Mai gida dan
An
sarkin buga.
Allah a mun kan ku je gurin mai gida.
taɓa mu ne? Taɓa mu ne?
Uwan gida yin su yan kuri don Allah don annabi wannan kutuna ku bashi.
Na hukunci a Wallahi tallahi wallahi billahi azim Ali ya ci barka ya
Ba shi da amfani o.
Ya ci albarkacin Manzon Allah sallallahu
Allah ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ai ya ta annabi Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Na rantse da girman Allah mun haƙura darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun haƙura.
sallallahu alaihi wasallam.
Kai, ya zai mana irin wannan?
Lafiya.
Kawu, muna ganin darajar ka. Kauce kurin ka ba mu waje.
Ka hakura da Allah.
Yau Ibro sai gawarsa. Yau sai an yi gawarsa ko mu ko shi. Mun gaji da zagi na cin mutunci da gori da yake mana.
Ina zaman zaman mu ya turo mana sako. Yanzu haka wai yana jiran mu.
Wai idan mun isa.
Ni na san duk abin da ya kawo rigima akan rariya ne. Amma wannan sha Allah, wannan in Allah da za a sulhu.
Wannan rigima fa yanzu tunda aka aiko mana sako.
Wasiƙa ce fa ta yaƙi aka ce da mu a cikin wasiƙar har mun mubara zanin sabai ne shan makwa fito banku yan halak ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in faɗa ya taso to mutane su ka shafa zuciyarsu ruwa.
Wannan cire albarkacin Annabi.
Ai mu da ka gama nan masoya manzon Allah Haka mace shi magana ta kare.
sallallahu alaihi wasallama.
Tunda ka ba mu haƙuri, kana son faɗan nan ya mutu, kana ƙara toshe mana rariyar gida.
Wannan duk abu mai sauƙi ne.
Lokacin da muka sai gidan nan, Ibro bai sai gidan nan ba. Kuma filinmu ne rariyar ta biyo ta wajen.
Kuma sai ya kasance
Ya zo ya sai fili ya gini a kan rariyar muka ƙyale shi. Kuma sannan ya ce wai rariya ta biyo ta tsakar gidansa. Pipe ɗin rariyar mu yana ƙarƙashin filin.
Wannan toshe rariya wannan abu ne daban. Allah ya yarda zan tattara manyan mutanen gari har da liman a tare a sulhunta wannan magana. In magana nan ba ta sulhunta ba za mu san abin da za a yi insha Allah.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai wallahi, ba komai, ba komai.
In kin tafi yawan abin da ke so in gaya miki. In kin je ki dinga bin malaman su, ki dinga gaishe su. Kuma duk wanda ya taɓa ki, kar ki ce za ki rama. Kuma ki dinga duk wanda kika taka shi ki ce wani ya haƙuri. A dawo lafiya.
Me sunanki? A ina ke da zama?
Din ya sa ni na neme ka.
To, abin da isa na ce ka komo mu komo daga nan. Saboda kaga nan waje ne wanda muka zo muna cikin sirri.
Alhamdulillah. Ni yanzu kawai hoto nake so a bani in zaɓa.
Kalli kalli hoto. Muna haɗa sunna in dai magana ce ta aure. To insha maka Allahu duk macen da ka zo ka duk irin nau'in macen da kake so to ina da hoton ta wallahi.
Kuma ni da na san halin ka ai zan zan zaɓa.
Wallahi tallahi A'a, ai dai magana ce ta haɗa sunna.
Yawwa.
Maganar aure ka. Kaga ɗan Lami ɗan Marayan Zaki ni na zaɓo masa mace.
Allah.
Allah.
Wani mai abu
Umar Jalo ma ni na kai masa hoto. I duba i zaɓa.
To ni ma fa ni ma fa Yaya ka gani?
Wallahi tallahi.
Ni ma fa na abin nan fa.
Me tuko? Me wai me kake cewa tuko? Wannan? A'a, wannan Nafisa ce.
Suna cikakke.
Sunanta Nafisa. A'a, kuma yar wana ce.
To ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya lau. Aiki da godiya.
Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Ai tun da sai kai mun bayani sai rage tsawo.
A'a, ai shi bayani shi ke zama bayani. Amma akwai saurayi ɗaya da yake zuwa wajen ta, Ibrahim Fulana.
Wanne Ibrahim Fulani?
Ibrahim Fulana yaro wanda yake kyamara.
Wannan mai zubin farar wannan?
Shi mai ruwan babakancin na akuya.
Kuma da abin Fulana ma ina kai ina wannan yarinya.
Tunda kana so, to Ibrahim Fulana dole ya haƙura, ko ya haƙura ko kar ya haƙura ma dai dole ma dai ya haƙura.
A to ya
Tunda ni ɗin nan ƙanin ubanta ne, kaga shi ƙanin uba uba ne.
Shi Ibrahim Fulana.
Eh.
Allah tsine mishi in bai fasa zuwa gurin.
A'a, ai dole ya daina zuwa.
Ya ma zo.
Dole ya daina zuwa.
Ya ma zo ya zo. Ya zo bai sani ba ne.
Ni daga nan zan wuce zan je bakin kasuwa.
To ai ni ko ma me za ka je tunda Allah ya sa na riga na samu.
Kware Kana dai so dai, kana santa.
Kuma na san ba wani mugunta. Allah Ta yi ma.
Tai maka. To kama an daura Insha Allah.
Allah ya
Madalla.
Ka dawo lafiya.
Allah ya sa. Kuma da Allah idan ka bi nan hanyar, ƙari ka bi ta ƙofar gidan Yahaya Ƙato, Yahaya Bici.
Ne Habici?
Yahaya Bici na ƙofar Wambai.
Eh, mai kasan ke.
Ai ya faɗa a rijiya jiya.
Sa dai ba kwakwara bace.
Ko ruwa babu da kamar maru sai duwatsu. Har da bakan gida a cikin rijiyar.
Subhanallah.
Yahaya Bici aka taso ɓarawo daga gidan Alhaji Musa na Sale.
Eh.
Ana kutare ɓarawo, kutare ɓarawo. Shi Yahaya Ƙato ya fito.
Wanda ba ya ƙato wannan uban ciki ina kai na bin
Wannan uban ciki naka sai ka ce jaki a C20.
Ina kai ina bin
Ina kai ina bin ɓarawo. Sai ku ito ibiyo ɓarawon, ashe ɓarawon ya yi likimo. Iya zuwa daidai ƙofar gidan Duku sai ya makale. Kai! Yahaya Ƙato iya zuwa ɗaya haka ɗin nan. Ina ɓarawon yake? Sai ɓarawon nan sai ko ya hanki ɗaki.
A ke ga tsohuwar rijiya ta bar gidan Duku.
Ita wannan rijiya ta ƙofar gidan.
Nawa ta kashe?
A'a, mutum nawa ta kashe?
Ka gani?
Kaga Rabi Biki a nan iwa da a nan imutu.
A'a.
Mutar Mudi Niga wannan rijiya ita iwada a nan shi ma imutu.
Shi Kala Rawi ba dan Allah ya sa da sauran kwanan shi ba. Ba sai da ikunta ya dace mace shi da yake guga ba in makale.
Bare ko in makale.
Ai da yanzu Kala Rawi ina can.
Wallahi da tuni iya can.
Tuni.
Shikenan, sai an jima.
Zan biya.
To ni kuma zan fice in yi cefa ne.
To na gode.
Kuma zan je gidan Inusa mai kukuma.
Eh, to Allah
Ya zan fita gidan Inusa mai kukuma abun arziki bai Eh, za a yi masa ajo kuma ya sai jaki.
Yana da ajo, yana da ajo. Allah.
Allah kuma yaro Nasiru, yaro Nasiru na du.
Eh, to sai
Wallahi shi ma da iya kwana iya guda amai da guda amma iya asibitin Murtala.
Eh, na ji.
Eh, iya asibitin Murtala. Buredi ici masa. Shi buredin bai gasu ba ba a masa cin wanka.
Ai kaji.
Wala yaro Nasiru na du.
To sai ka dawo.
To shikenan, a huta lafiya. A huta lafiya.
Mace abin Ibrahim Bulana. Ina kai ina wannan yarinya, wannan yarinya kyakkyawa ce. Kai gwamma da Allah ya yi ka cikin musulmi ba ma ni zai ɗauka naman daji. Ye? Bayyana wannan kai wannan nama Ibrahim Bulana nan da shi shigi iki. Ina wani ƙwarya da fada ma kushi in ba ma iskanci ba. Kai ga mai zaman mai kama da an gasa kare ai.
Ka tsaya kana cewa in hauro in hauro, ai in na tashi daga nan na haura ƙetaren ka, to ni ne da laifi. Don ko wajen hukuma muka je, ni za a tuhuma, amma in ka isa kai ma shigo inda nake.
To dai hukuma Allah ce.
To ana ni ba san ba Allah bace, amma kuma bin doka ya zama dole, ko ba haka ba?
Wallahi tallahi ka hauro ka ga yadda zan ma bici bici.
To shikenan, ni ba zan hauro ba, kai ma in ka isa ka hauro ta wa iyaka ka da zai yawa, amma kuma ina so ka san wani abu, kwata ka
To kuma nan nawa an ce da kutura lalace ka.
To shikenan.
Ai kwata an ta tohe take.
A'a malam, tsaya, baka san abin da ke faruwa tsakanin ba, kwata ce ke toshe. In kana so in haƙuri ka gaya mai kai sai ka toshe, in sai ka toshe kwata kuma wallahi za mu tashi.
Sai ku na toshe, in kuma ba ka toshe wannan kwatar ba ma kai ka kusan toshe kanka.
To kai bari in gaya maka wani abu ɗaya, ni nan da kake gani billahi lazi duk bala'in da kake yi shi ne nake. Dan na ga abin naka ba sulhu kake
To ku yi haƙuri, Annabi ya hana faɗa. Dai yi haƙuri da Allah.
Ka bar shi dai, an kaji mutum yana cewa igiya tana da tsada, to uwarsa bata faɗa rijiya.
Ku manya ne, idan kun tsaya kuna faɗace faɗace irin wannan, me amfanin sa? Ka gani? Ai idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Ya kamata ku tsaya ku ga me kuke.
A dai wannan dan jagora ya ce ni ya.
Ya kuma za ka ci. Kai a tunanin ka yanzu da bai zo gurin nan ba, inda Badar za a yi nan gurin ba sai dai a yi ba.
Dan gwari.
Wai.
Dan gwari.
Ka so kaya ne.
Bismillah, zo mana. Dan gwari, dan gwari.
A'a.
Baka haida ni ba ne?
Wala gwatiri.
Ya ga dan gwari mai shafi.
Mu je.
Hada wata inuwa.
Eh. Gwatiri, gwatiri.
Ga ɗan bishiya da ɗan inuwa da nan ɗan ni'imar Lafiya ƙalau.
Ya gida.
Ya gida. Alhamdulillah. Ya kasuwa kuma?
Kaga shago ko?
Wallahi tallahi.
Shekaran jiya mun kwashe takalma, na ce to na ga na siya takalma sosai. Mun kwashe da yawa.
Allahu akbar.
Ya gida.
Eh, na ga takalma ga 'yar Madina, ga 'yar me take, 'yar Togo take ko 'yar Dan Enugu, eh, ƙwarai kuwa.
Dan Enugu.
Eh, wallahi tallahi. Dan gwari. Abin da ya sa na zo gurin ka. Jiya da na zo baka. Na ga shago a rufe.
Mun je kasuwa ne.
Kuma albishir na zo yi maka kuma musamman wannan albishir dole ka haɗa mana tukuici.
Albishir.
Eh, ƙwarai kuwa. Yarinya ce, yarinya ɗan ƙaleliya, kyakkyawa, duk garin nan, duk kakarar nan namu. In dai mace ce, in dai mace ce ka samu mace mai dirin wannan an gama. Yarinya ta zo wucewa a ƙofar shago. Tana leƙawa sai Allah ya sa sai kuka yi ido.
Sai ta gani.
Sai ta ganka. Kai baka shaida ta ba. Sai ta ce ta same ni, ta ce a duniya ita, a duniya, a duniya ita ba mutumin da ta gani ya shiga ranta, ya shiga cikin zuciyarta, ya shiga Faifan kulocin zuciyarta ta ji ba wanda take ƙauna in ba kai ba.
Ni?
Wallahi tallahi.
Yarinya ya gani ina so.
Ƙwarai kuwa. Wallahi tallahi. Yarinya ga gashi jiki saman.
A ina ne
Wallahi tallahi. Gidanmu na yi. A gidanmu Ƙwarai kuwa.
nan gidanku?
Ai yarinya kusan ai ba ko yarinya.
Ba jeri kar ka min zancen banza ba.
Ai yarinya kamar
Saboda Allah yanzu yarinya na nan.
A gidanmu ta.
A gidanku?
Ƙwarai kuwa. Wallahi tallahi.
Yanzu gida za ka tafi?
Ai yarinya yanda take ƙaunar ka.
Albishirinka, gida za ka tafi?
Gida za ni yanzu.
Bari in baka wani abu ka je mishi da shi da
To shi kenan. Dan gwari, dan gwari mai
Zan baka abin da zai ka je mata da shi.
Dan gwari mai shago.
Allah na ji daɗi abin da ka Na ji daɗi.
Dan gwari mai shago. Na ga kana haɗa
Na ji daɗi, na ji daɗi, na ji, Allah na ji daɗi. Ka yi haƙuri, na ji daɗi Allah. Ya zama dole in baka.
A'a, ba za, dan gwari tsaya mana, tsaya, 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 kar ka sa ni, tsaya.
Tsaya. Ba Bateri. Kuna albishiri da ka yi. Albishiri da ka yi mun.
Kuma ya fara da kuma ya ce.
A'a, a'a. Allah ka ce mata.
A, ka ga.
Sai ka sa slippers yi wanka.
Eh, wannan ba.
Kuna biskit da goge haƙori.
Ka haɗa da omo sai ka ce Ba fa mai wanki ba ce.
rice haka.
Wannan biskit ɗin kuma sai ka ce yar kwikwiyo. A wata wannan biskit sai ka ce gida.
A haɗa mata da tonton.
Ba fa mura ne ke da.
A'a, ba ba. A ba alheri yana yi wahala. Dala ka je mata da
shi kenan. Ni kuma ina nawa tukuicin.
Zan zo.
Haɗo mata ɗan sabulu wanda za ta ɗan shafa jikin da sumul.
Ina zuwa. Kar ka ta yi ba.
Abin nan wallahi tallahi. Ai ina nan. Ɗan sabulu za ta ɗan shafa jikin sai ka ji sumul. Wallahi tallahi. Wannan biskit ɗan gwari.
Bateri.
Ɗan gwari.
Gashi ka.
La haula wala
Ka je mata da shi. Dala ka je mata da shi.
Hada wata yawa da
Allah na ji daɗin magana ka fa.
Kar ka ji komai.
Zan zo.
Allah ka zo gidana, ka dai san gidana.
Ba damuwa.
Allah ka kasuwa. Madalla.
Kar ka ji komai.
To, sai an jima. Shikenan ɗan gwari.
Ka je.
Shikenan.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Madalla.
Allah ya albarka. Na gode. Sai dai babu babale da jika haka ne.
Shikenan.
Ka cire riga.
A'a, tsaya, tsaya. Tsaya, tsaya. Me amfani?
Allah na ji daɗin magana ka fa. Mu dama gashi ba mu da mata. Mata mu yi na yi gandama.
Silifa ɗin guda ɗaya za ka ba da?
Ka je. To, ka haɗa mishi da wannan. Duka ɗaya ne, ka je. Yawa. Ba damuwa, na gode. Na gode, Bateri.
Tana bacci haka sai ɗan gwari ta farka.
Allah.
Ɗan gwari. Ɗan gwari.
Na gode.
Ɗan gwari. Wallahi tallahi.
Na gode.
Alhamdulillah.
Shi kenan. Zan zo. Allah zan zo.
Da Allah sannu, ki haƙuri. Ki haƙuri. Ba ki dai ji ciwo ba? Za ki iya zuwa gida?
Eh, zan iya.
Ya sunan ki ma?
Sunana ne.
Ki a wace
Ya, wallahi, wajen masallaci gidan malam.
Na ji, na ji.
In dai ka ce gidan su shi.
Na gode.
To sai an jima.
Na gode.
Irin wannan yarinya. Kuma ka tabbata nan ne gidansu? Kai. Wannan ɗan uwanta ne? Kuma ka tabbata tana son ka?
Kai, na gaya maka, ina watsa mata ruwa da ya kamata.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Wai, sunan wani sarki zai ya zana. ‘Yan mata ina yini? Ba dai a gaishe da mata, amma ni sai na durƙusa. Da fara'a.
To, wannan shi ne Bashir. Amini na ne.
Lafiya kalau. Madalla. My name is Bashir Chiro. Yes. Ali is my best friend. Kin gane ko? Duk Allah ba shi haɗin kai 100 bisa 100. Wannan murmushin sai ba a gidanka.
A'a. Yanzu kai wannan murmushin aka mishi akwai ɓata masa.
Gaskiya ne. In za a shekara ana dukanka a cikin farin ciki ka. Allah ya sa a yi da mu Nafisa. Gaskiya wallahi tana son ka.
Na gaya ma akwai ta. Ba matsala. To yanzu da abin da ke gaskiya ba wata magana ce Nafisa.
Tabbata. Allah kana son ta kur. Allah shi yake sanya soyayya, to ya saka.
Ba matsala, ci gaba da zuwa.
Ali ya ce there is no more single problem. Ba matsala. Nafisa, don't worry, be happy. Ali, he is my friend. He is my best. Yes. Komai akwai sanadi. Akwai sanadi.
Kai.
Ba problem.
Kai.
Kawu, barka dai.
Nafisa.
Kawu, barka dai.
Suwa kika kwaso shige gida. Wallahi zan kwabe ki da mari. Shige mu.
Ba komai da Ko magana iyayen ke ba.
Ba za ki shige ba.
Kawu. To Allah, a yi haƙuri. Dama muna shirin za mu same ka. Wannan shine mai ƙaunarta.
Ni za ku yi wa iskanci, ku yi mini ƙari. To na hana ta tsayawa da kowa. Ita wannan yarinya Nafisa. Bawan Allah, kai ne Ali, Ali Nuhu ko? Kai ka kai, to na daɗe da jin labarin. Kai wannan irin hatsabibi ne, wannan irin kunnen ƙashi kake da shi. Sai da nace ni yarinyar nan akwai mutumin da na zaɓa mata, shi nake so na aura mata. Nura ɗan dolo. Kai kuma ka ɗebo wani mai ruwan shurido ka taho da shi. Shi kuma a ina ike?
Kawu, ba zai yiwu a ce ba. Aminu na mutunci, duk abin da nake tare da shi nake shawara da mutane. Za ka taɓa shi kamar ni aka taɓa. Kuma ya za a yi mu zo abin arziki, soyayya ce ta kawo mu.
Na maka
To ya kawu. Ya Allah zai rufa mana asiri ka tona mana. Dalilin ƴarka muka zo nan. Ko muke ƙaunarta. Ta abu ya zama cin mutunci.
Ku yi haƙuri tun da na yi laifi. Ina uban yarinya har ni zan faɗi dokoki. Har ka ce wani an ci zarafin abokinka. Ka tayi ka ɗebo shi sai ka ce ruwa ya ciyo tuskali. Ka zo ƙofar gidana kai wani angizozo da kai. Da wani daɗi can ƙirji. To kar ku ƙara zuwa nan. Ni za ka yi wani rashin kunya.
Haba kawu. In ban da darajar sarkantaka ba, ba za ka gaya mana wannan ba. In aurenta za ka yi, ka yi mana. Kawu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ali Nuhu, ni za ka yi wani rashin kunya.
Kan ciwon ya tashi. Ka san ya taɓa yin hauka, manta ne ban gaya ma ba, kan ciwon ya tashi.
Alkai, duk Allah ta mace ka wallahi. Saboda wani lokaci ai iya cewa shine Ali Nuhu. Wallahi sai jiki na yi sanyi. Gashi na riga na kora ta ciki. Ka san wani lokaci akan bar wani abu saboda masu alkunya, saboda masu kawaici, saboda masu hankali, saboda masu zurfin tunani, saboda masu kara. Waɗannan abubuwan na lissafa gaba ɗaya suna ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'u na shi marigayi Ahmad S. Nuhu. Shi baya hayaniya, baya rikici, ba ruwansa da cin zarafin wani wallahi tallahi. Wallahi tallahi da tuna Ahmad wallahi tallahi. Ubangiji Allah, Allah maji roƙo, Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji Allah, ka ji kan Ahmad.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Dan gwari.
Gatari, gatari.
Dan gwari, dan gwari.
Bismillah, bismillah.
A ba zama na ba. A hanya. Ba zama. A tunda dai ka nemo in huta, sai in huta.
Ana zuwa tare kuma.
Dan gwari, dan gwari.
Na gajiya.
Ya kasuwa kuma? Madalla.
Ya Lawisa.
Lafiyar ta sun Wallahi tallahi.
Allah sai. Suna ji zuciya na yayi hori.
Wallahi tallahi.
Allah. Ba gode fa.
Albahi Nafisa ce ta turo ta.
Ya ce me?
Ta ga duk a rana irin ta yau, a rana kuma ta yau. Ta ga ba abin da take buƙata banda madara. Ta ce min ka zo gurin darling ɗina ɗan gwari a samo min madara.
Ita ta ce mani darling.
Yi wallahi tallahi. Sai ta ce da darling ɗan gwari.
Allah sai.
Darling ɗan gwari.
Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka.
Kawai wallahi.
Madara.
Madara kawai.
Sai dai muna ta yi magana Lewisa, Lewisa. Har yanzu ba mu yi da huɗu ba fa.
Ka kwantar da hankalinka, kai ɗin ma na ga ai baka da lokaci.
Hidiman shago ya yi yawa.
Hidiman shago ya yi yawa.
Kuma don wani yaro Umar da yana bar mashi shago. Kwana biyu ina je makaranta ba dama mu bar shago mu je wuri Lewisa.
Ai gaskiya ne.
Bari baka madara ka.
To, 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 to. Eh.
Allahu akbar. Bateri, bateri.
Dan gwari.
Bateri, bateri. Kaga kwana biyu ban mata sayayya aje mata da shi ba.
Eh, gaskiya ne.
Ka sa mata wannan.
Dan gwari. A ya isa wallahi.
A ba haka. Kai, ya isa wallahi. Ya haka. Kai, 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 kai. To, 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 saka, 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 saka.
Dan gwari ya isa wallahi.
Haba.
A ka dai bari, ka dai bari wallahi.
Ba ni ne na ce.
Oh, sabulu ne. To za ka saka shi.
Kai mata wannan. Ka je mata.
To shikenan.
Ba damuwa ne.
Shikenan dan gwari.
Sai da kwana biyu ba mata a sayayya ba.
Eh, to kaga shi wannan tun da yan kwali kwali ne. Shi wannan na aljihu ne.
Shi ci nan.
Ko ba gaskiya ba?
Na ji Sosai.
Eh, dan gwari, dan gwari. Dan gwari na Nafisa.
Allah.
Dan gwari na Nafisa.
Ka ce ta ce man darling.
Eh, ta ce darling dan gwari. Darling dan gwari. Darling dan gwari.
Allah, na gode.
Eh,
Ka je ka gaishe ta sosai.
Za ta ji da kyau da kyau.
Na gaishe ta sosai.
Za ta ji da kyau.
Sai na zo. Ka gaishe ta sai na zo. Lewisa, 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 dan gwari.
Jaki ne kai, banda sauna ne kai. Yau bai taɓa ganin yarinyar nan ba. Kawai nan nake kawo kaza sai miƙo. In nace yari Nafisa ta buƙaci kaza sai miƙo. Ni wallahi tallahi Nafisa ma ban san ko wace Nafisa ba ce, ko kala Hawa mai fura ne ko kala kaka ce. Wallahi tallahi ban san yanayin Nafisa ba. Amma ga nan na karɓo kayan Nafisa. Wayo Nafisa, wayo Allah da kai kai kai. Dama yawa ga ƴar kusa ta dama na san kawai zai bada madarar nan. Inda na ce Nafisa ta turo ni dole ba. Kaga madarar nan guda uku ne. Yawa. Tas. Ƙara fashewa ke. Tas. Tas. Yawa. Ƙara fashewa ke. Wayo Allah na sama. Kai! Allah ya gama da duniya lafiya. Wayo Allah na kai. Su 'yan siyasa sun manna fasta da madara, ni kuma in manna harshe na da madara. Wayo, wayo Allah na. Allah ya mu gama da duniya lafiya. Wai, wai, wayo, suwai. Kai. Wayo Allah na, wani gaji da rana. Ga na dare nan. Bature ce in the night, wannan in the evening, wannan kuma in the morning. La haula wala quwwata. Madara haka muka yi da ke? Ai ban ce ki lalata ni ba, amma dai ba komai. Na yi gama. Sai mun yi. Kai. 'Yan siyasa suna manna fasta da madara, ni kuma ina manna harshe na da madara. Alƙur'an. Wallahi tallahi. A manna fasta ni kuma manna harshe. Alhamdulillah. Wayo Allah da. Daɗi da daɗi, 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 daɗi. Wayo ɗan gwari, ɗan gwari ka shiga bitalin.
Yawa sannu.
Ya ce miki bayani.
Eh, yi bayani, amma ka san wani lokaci bayani yana so ji daga gare ka.
Duk abin da kika ga ana ci ko ana sawa, da wuya a ce dai ba ni na shigo da shi. Da wuya.
Ma'ana abin da yake so yi miki bayani a kai shi ne, duk wani babba da kika sani a ƙasar nan ko makamancin ƙasar nan, ko abin da za a kawo, ko abin da za a ci, ko abin da za a sha, ko abin da za a taka, to ko ya shigo abin sai ya biyo ta hannunsa.
Allah, na gode. Ai ni Allah haɗa ni da babban mutum. Yallaɓai, sannu.
Ba komai.
Yallaɓai, na gode.
Kina da matsala kuma?
Gaskiya ba matsala.
Sai mun mato haka sai a hanya sai wannan ɗin motar ta bamba ɗin ta ɓare. Na ce a koma da ita.
Komawa aka yi da motar a je a canjo wata saboda kawai.
Salamu alaikum.
Lawisa. Ina magana da ka kana magana.
A'a, mun gama magana tuni tuni wannan mata akwai wanda ya za mun magana soyayya da ita. Kuma na aiko da
Kai.
kayan shafa-shafa na aiko da madara.
Kai. Kai, me yake damun ka? Me yake damun ka? Baka da hankali ne? Zaka zo kai? Waye kai, daga ina ma kai?
Kai ka je ka bari banza ne saboda kun sa rikan shanda.
Me ku in ba banzan ba, baka da hankali?
Dakata, dakata.
Kai. Kai, wannan gurin ko ka ga bacin raina anan sai da Allah daga nan.
Bari gaya mishi gaskiya. Tsaya mana. Ni yanzu matan manya ne.
Alama
Eh.
Ni ba na harka da masu shago ƙananan mutane. Ni ma so nake ga na zama superstar a unguwan nan.
In ka dubi yanayinsa, ina alamar shago?
Muna sai da madara da bulan yara. Mu banza ne kuma mu yi magana ta tuni.
Wannan zaka iya jawo mana masifa ma tsayuwar
Kuma Allah ya hada kowa da rabon.
Gaskiya sai mun je an mar allura saboda zuwan wannan numfashinsa zai iya haifar ma da masifa.
Dan Allah. Allah.
Kai.
A ba ku.
Wala ba.
Dama dai da sunan da na tanadar maka.
To.
Sunan shi ne Baby.
Baby. Wani ɗan shilan suna ne. Ai, to madalla. Ai ɗan shilan suna ne a soyayya.
Wato kana son sunan kenan.
To, na gode. Madalla. To da. Ai, ni baby ta da.
Da. Kai baby ita da.
Me kike so za ki faɗa ne? Faɗa mana. Dukansu ina son su. Dukansu biyu Allah ya ɗaukaka kowanne a cikinsu. Kaga Ibro, duniya ta san shi. Ali ma haka. Ni gaskiya ni ban san wanda zan zaɓa.
Yawwa, bismillahir rahmanir rahim. Gwara da Allah ya sa na same ku biyu ne a waje ɗaya. Yanzu abinda nake so ki tambayi yarinyar nan, tar mana mutum ɗaya daga cikin samarinta ko tsakanin Ali da Ibro, ki tantance mana wanda take so cikin su mutum ɗaya, domin mu ba ƙananan mutane ba ne, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, kuma kowa ya san tsakanin Ali da Ibro. Ke? A kin ji abin da na ce?
Eh.
Eh kuwa.
Eh, Abba, ina son Ibro.
What?
Ina son
Amarin kuma ban gane ba. Wai ki mun bayani, ban fa fahimci bayanin naki ba.
Ina son Ali, ina son Ibro.
Shin wai daga kanki ne za a fara mace ta aure namiji biyu? Su biyun kike son ki aura ko?
Abba, sai dai kai ka zaɓa mana.
To shikenan. Ba kuma tashi ki tafi. Wannan al'amarin nawa. Ban taɓa ganin irin wannan rayuwar ba.
To wai dukansu biyu kake so?
Ta kasa tantance wanda zuciyarta ta fi so.
Ni dai na rasa ya zan yi da wannan tsari.
Ai tsarin da za a yi shine kawai a ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa mata guda ɗaya ya fi zama zuciyarta wanda ya fi zama mata alkhairi.
Mota. To ai kuma ban da mota ma. Amma Allah ne yake. Amma wahala in same ta kawai.
Har mana ke Fatima.
Sai yanzu ma ka ga damar zuwa?
Gali na Malam Kata ne ya aike ni, shine dalilin da ya sa na daɗe ban zo ba.
Salamu alaikum. Ke minti biyu. Ke nake magana. A'a. Kai, rashin mutuncin da za ku yi mana kenan? Ke rashin mutuncin da za ku yi mana kenan? Can Ali yana so, Ibro na so, nan kuma ina so, kai kana so mai sana'a.
Wace irin magana kake wannan saboda Allah? Ka ce ni ina so, wannan yana so.
To ai na riga ka, ni na riga ka cewa ina son ta.
In ka riga ni tana so na mace ai ba a yi mata dole, wanda ranta yake so.
To ki zaɓi ɗaya, ki zaɓi ɗaya.
Gara ma kawai ta zaɓa a huta ɗin. A'a, ta zaɓa ɗin ni kawai a nan. Ta zaɓa kawai wallahi. Ni kawai ta zaɓa ɗin ma a huta kawai. Ni kuma in ta zaɓa.
Zaɓi gidan je
Kan ai kumburin banza ne wannan.
Amma ai na fi karmamin maiwa. Na fi karmamin maiwa.
Kar fa ka manta fa duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare.
Amma ko giwa ta kasa ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta.
Wata giwar ba, ai wata giwar girman banza ne da ita don ubanta. A tara kiyasai da yawa ma in ba su ja ta ba. Kai ni tun da nake a rayuwa ba a taɓa
Kai ni ne hadari ta gaban ka inda kake so. Ni murucin kan dutse ban fito ba sai da Wallahi.
To kuma ni ne, kuma ni ne. Kai.
Kai ni rugubci Ko na lahira sai
Ƙarya kake da Allah. Ƙarya kake wallahi, ni ne a lafiya. Kokin da ba a kure ni komai gudun jirgi wallahi.
Kai ni ne kwanan ta banki mako na shame ganin kan dutse.
Kai ƙarya kake, ni ne nan wallahi dan bantan uba. Kai ya sa
Kai ni da kanin majina hauna zane.
Kai ni kududdufin barkono iyakacin mace gwiwa. Kai ni na Ibro dan bantan uban nan kai ya sa. Wanda tun da ya fara ya ja tawaga guda ɗaya har yanzu shi ne gara kuma idan wannan ya hau wannan yana cikawa. Dan bantan uba gaskiya guda ɗaya ce. Duk lalacewar ƙarya dan ubanta, duk lalace kai ƙarya da fa ita fa gaskiya ɗaya ce daga inda sai.
Kai Ali mai dogon zamani ya ci jiya ya ci yau gashi kuma a yanzu. Yaro a daidai ana yi sai gaskiya. Murucin kan dutse bai fito ba sai da ya shirya.
Bantan uban wanda ya ƙyale ni na sha ruwa. Duk wanda ya ƙyale ni na sha ruwa. Na yi katantannuwa dan bantan uban nan. Sannan na yi juyi dan bantan uban nan.
Ni rugub dukun mugun duka ko na lahira sai ya ji ni. Ni da kanan majina hauna zame. Kai mai sana'a.
Ƙarya kake yi.
Wallahi sai na ja sai ciroki.
Uban ka kai ma mutum. Ƙarya kake.
Mai gida ya ne?
To, lafiya. Kuma da kuma akwai ko? Yawwa, ina wannan yare? Idan ta dawo lalle lalle ki bincike ta. Ta fito mana da mutum ɗaya. Ba wai ta tsaya ta ce ta kasa gano wannan, ta kasa gano gejin sun wannan ya sun zama ɗaya, babu ruwana da temperature na gejin su ya zama ɗaya, limit ɗaya. Abin da nake so lalle lalle ta tantance mutum ɗaya. Ina ganin ma da yawun ki ciki.
Mai gida to ya
Yi mun shiru ke kike zuga ta. Idan ba ta fito mun da mutum ɗaya ba, idan ban ɗauki mataki akan ki ba ɗan ban uba ne.
Mai gida kai ba ka sai ka ji mana mai gida. Mai gida.
Ba zan saya ba.
Shi kenan a dawo lafiya.
Mai gida, baka haɗa kwatar ka ta wani duka na mai gida.
Ai
Wai nufi na ka raba kwatar nan kawai ba taka ba tashi.
Eh, haka ne. Shi kenan na ji tsoron sa. Yau ga mai ɗan mai ƙarfi bari in huda ta ko hanyar kwatar. Wannan kwatar in bai wannan barci ita ce sallar. Ni na fi son ma wallahi ga filin gidan sanga na shuka rabu.
Maƙocinka ne fa mai gida.
Ke, da Allah ya inda ba za ki zuga ni ba kan wannan ki daina kusa ba.
Shi kenan mai gida ba shawara tsakanina da
Babu shawara ne ba ta wannan bace ba na so.
Bahora dai, yawa na ji sa'a ji na same ka gida. Na gajiya. Ba gaisuwa na zo ba, ba zama na zo ba.
In san ki ma da masifar san ki a zuciyata. To, ni sunana, ni ne ni da Balarabe ne sakamakon. To sakamakon an haife ni ɗauke wutar lantarki ita yarda da bari. Wato ni ne mai lamun mai nunin mai lamala hamza ya uwa salamu ni ne Muhammadu da Ahmad Audariya idan kika ji wani ba ni ba to daga kwata aka kashi a cikin gwanjan saɓani kaɗai nake wannan.
Kai, da Allah muna magana.
Kai ka bi ka ci kamata da surutu kana zuba mishi nyau.
Ina abokin ka.
Eh, Lewisa na gajiya.
Wajen shi ka
Ta yan shi da wannan ba yaro wuri mutum. Wajen ka nan na zo. Ba ci ji sako ba. Ni ne mutum da na aiko maka da madara da bisi da kayan shafa da sabulu haka ne. Magana sai ya yi ba.
Ya wannan ɗan rainin hankali ne wallahi.
Ai magana ya daɗe ne mun daɗe muna son mu zo wurin ka.
An ce ta ce maka girki.
Kai ka bari a gama magana za a yi ce ka dala.
Kin san fa ina masifar sanki da bala'in sanki da kaddarar sanki da jafa'in sanki fa a
Wace ce a cikin tsaya masifar ne ko kuma bala'i da wace ai ɗaya za ka zaɓa.
Da masifar Ɗaya fa. Eh kaɗan fa da yawa fa san da nake miki fa. To Allah ina masifar sanki fa dan Allah. Duk kai ka da mutane ɗan renin hankali ka zo ka dagula mana lissafi za ka raina mutane hankali. Wallahi Allah ya faffasa ma baki wallahi.
Ci ubanka fa.
Zan farfasa ma baki wallahi tallahi. Wallahi rufurfusa ma baki.
Ku kaura ni.
Aya.
Ayya.
Awa ke fa Allah.
Ku kaura ni.
Kare na mutane hankali shikenan.
Na tambaye ka ku kaura ni.
Zan fasa ma baki wallahi Allah.
Zan so kana samun miyau.
An fasa ma miyau.
Allah ya sa.
Dan rena.
An na kara zuwa wunan gida na ganka, ai sai ka ci uban.
Ba kai ka ganta ba, ka ga kanka ta rikirkice aka.
Fati, ya kina cikin ɗaki kina ta bacci da rana tsaka haka ga baki?
Bacci nake yi wallahi. Bacci nake ba na ɗan huta ba ne kawai.
To bakin ki ne sa'an suka zo shine na ƙara su ina yaya?
Wallahi ya fita kace masa su shigo mana.
Da dai baba. A, ai nan ma ya isa, nan ma ya isa, nan ma ya isa.
A'a.
Ina yini?
Na yi ba gajiya.
Lafiya lau, ba gajiya.
Ya gida.
Alhamdulillah. Madalla. To dama abin da ya kawo mu magana Ali ne da Nafisa. Ali amini na ne. Ya dame ni da magana shi da yana son Nafisa. Kuma tunda yana son ya aure ta ya kamata mu je mu gaishe da mahaifiyarta domin ki san da wannan magana. Domin uwa mafi uba ko da uban sarki ne. Don haka muka biyo ta hannunki mu dai baba muna ga Allah, muna ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, muna ga hannunki. In wannan abu ya yiwu ke ce, in kuma bai yiwu ba shi kenan.
Ni dai na san yaron ne yana son ta. Kuma komai kaddara ne na Allah. Idan Allah bai sa zai aure ta ba, bai aure ta ba. Kuma idan Allah ya sa zai aure ta zai aure ta, amma ni zan iya bakin ƙoƙari.
Baba, mun gode.
Allah saka.
Eh.
Za mu koma amma ga ɗan wannan.
Ai Nafisa kan.
Da ƙoƙari haka.
A ba komai wallahi, ba komai. Eh, ai irin tarbiyyar da kika ba Nafisa, ai tarbiyya ce mai kyau. Ni ba Ali ba. In ta ganna sai ta durƙusa haƙar a matsayinta na a matsayina na abokin saurayinta, ballantana Ali. In za mu tafi kuma ta ce a dawo lafiya, Allah ya kiyaye. In zance ake tana nesa nesa da mu, ta sami tarbiyya. Madalla, warke lafiya.
Na gode.
Madalla, madalla.
Kai da gida.
To, a gaida mahaifinki.
Eh. A ga
Rahim. Masha Allah. Sai na maka wula to madalla yawwa.
Yawwa da mai gida ina zuwa.
Magana.
Eh mai gida.
Don menene ba za a gaya min magana ba sai na shirya na fito zan fita, kuma kin san ba na so irin wannan tafiya. Kai, to na yi gaya min.
Haƙuri mai gida. Shekaran jiya ne dama Ali suka zo da shi da abokinsa akan zancen yarinyar nan.
Wani Ali?
Ali Nuhu.
Ali Nuhu? Ali Nuhu ya zo gidan nan.
Eh, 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 har yaban alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kice kin gama zubar mana da mutunci kenan.
Mai gida ai na ga ba a mai da hannun kyauta baya.
Hannun ba ba baya.
Kyauta baya. Eh, baya. Baya mai gida. Eh.
Kika karɓa kin yana son yaki ya kawo miki kuɗi kin karɓa.
Ai na ga shedan ne yake kin alheri mai gida. Mai gida.
Shedan ne yake kin alheri.
Eh.
Ba wanda ake wa alheri ya ki sai shedan ko?
Eh.
To abin da nake so ki fahimta. Ibro muna haɗuwa da shi yana mun zancen wannan yarinya. Ba na amsa ba, amma mu bar wa Allah zaɓin sa.
Shi kenan mai gida.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri.
Eh, amin.
Allah ka tabbatar mana da abin da ya fi zama alheri.
Amin mai gida.
To madalla.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Ina zuwa mu. Kuma bayan ni a yanzu ina jin ba mai zuwa ki ko?
Wallahi ni babu, kaga kai kaɗai ɗin nan, kai kaɗai kake zuwa wajena, ni ba wani wanda nake so sai.
Abin da yasa kika ji ina miki magana shi. Haka kuke. Sai ku nuna kuna son mutum ku riƙe shanu biyu. Amma sai bayan kwana 2 sai gan ku rabu.
A'a. Ba kowa wallahi, ni yanzu kawai kai nake so, kai na tsayar, kawai ka shirya ka fito a yi auren nan ko?
Kar in zo wata ran in ga wani a gurin ki. In ce wani abu ki ga laifi.
A'a, ba komai.
A baya na sha fama akan irin wannan abu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ni fa ba da kai nake ba, da ita nake. Ehe, ita nai wa sallama, ni ba san ka ba.
To malam, me ka zo yi? Ya ina zaune da budurwata ina zance zaka zo.
Yo, auren ta kai? Ko amma fatiya da ita. To kai iyayenka sun san kana neman ta?
Kai naka sun sani?
Iyayenta? A'a, to daga gurin zuma nake ne.
To saboda haka ni ma kuma akwai hanyar da na je can kaji. Ina zaune a unguwa ka hana ni sakewa. Na zo nan kuma ka sake biyo ni. To wallahi za mu tashi hankali.
Yo kuma na ci ai ba sai mu gani gurin da ba ƙasa ai na yake ga dama kokwa.
Ina ganin ka da mutunci, wallahi zan bara da mutunci.
Ni da na nema ma a shagon siyo ban gan shi ba. Dama ni na ya ƙare.
Abin da nake so da kai shine ka fita harkata. In baka fita harkata ba kuma wallahi tallahi zan gyara maka.
Ke kar a yi miki shigo shigo ba zai. A je a rubza ki ki zo ki na ban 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 bala ban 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 ban.
To abin da nake so da kai shine tashi gida wannan.
Zauna nan, zauna nan, zauna nan.
Tashi wannan.
Za mu yaga ki. Tsaya nan. Wallahi za mu yaga ki. Tsaya nan. Kina Allah za mu yaga ki. Tsaya nan, nan tsaya.
Ƙarya kike min kenan.
Oh, yo kuma daman mana.
Ƙarya kike min kenan.
Ai department ɗinta ne na.
Ka ga malam, tsaya ni Ni ba da kai nake magana ba.
Ƙaryar.
Da Kuma wacce zan Ka koma can na bar ma.
Ni ma da kai nake. Ni ma ni ba da ita nake. Wani ƙarya zan yi.
Ke.
Yona.
Ke.
Yona.
Ina juyawa zan
Wallahi dai ki kalli santa. Kar ki kalli kowa.
Eh, sai ka kalli santa, ta kalli abin nan. Ba kai ba.
Oh, hote. Yo kuma
Kuma kai tsaya bar in gaya maka, in kai Fir'auna ne, ni na kama Annabi Musa.
To in kai haidan ne, ni na kama Adamu.
Shikenan. Tunda ka ce haka, ni ko zan maganin ka a gurin nan yanzu kuma cewa ne ki koma nan.
To ni dai To ni yanzu dan Allah dan Annabi abin da nake so da ku wa junan ku maslaha.
Ke ki tsaya ki saurare ni.
Ni yanzu ya zan yi? Ni mace ce, ni ban isa in yanke wannan
Ya saki rehe ki kama ganye.
Ni yanzu abin da nake so da ku, da kai da shi ku zauna ku yi tunani ku yi sulhu akan ku. Ɗaya ya bawa ɗaya, tunda ni dai ba maza biyu zan Namiji.
To ware ware.
Shi cinan tun da malami ma ya yi magana, shi cinan ma da magana.
Ali, daman na neman ka. Maganar rikicinku da Ibro. A ce kawai don kwata ta wuce ta gidan wani, a yi ta rigima saboda kwata.
Ai matsala ba ta bace. Shi ne bai fahimce ni ba, amma in ya fahimce ni shi za mu tsaya muna wannan ba.
Ca aka ce fa wanda ya yi imani da Allah da tashin alkiyama fal yukrim jara. Ya girmama maƙwabci. Ku ji tsoron Allah dan Allah ku bari akan kwata. Daman na neman ka. Tunda na ganka a nan shi ne. Kuma ina kai ina ma wannan
Ai ina tsaye zai same ni. Zai nuna halin nasu. Ni ko nan da ya gani. Ni ko dutsen da lafiya ya gani. In dai gurin rigima ne. Ka san shi ne tun da yake guri ɗaya bai motsa.
baya motsa.
Yawwa. To ni ina kafe akan abu. Wallahi sai ya
To Allah ya sauke. Wannan dai a yi haƙuri haka. A yi haƙuri.
Ba da na gode.
Yawwa, na gode.
Allah ya ba da lafiya. Wannan yarinya ai sai dai da abin da za mu yi.
Ya taba min kai ne. Ka gaya min wanda ya taba ka in je in yi kan mai uwa da wabi da wanda ya ji da wanda ya gani.
Wannan mutumin ne dai na tsinci kayansa. Wai zai je aikin hajji.
Kayan wa?
Na tsinci fasfot ɗinsa.
Shi wa wai?
Ali Nuhu.
Dabba kenan zaka ce mun. To abin yi mana. Abin da nake so da kai kar ka sake ka bashi wannan fasfot ɗin. Ka je ka ƙona i asarar tafiya Saudiyan nan. Ƙonawa kurin za ka yi. A ƙona kurin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Allah baka yawan rai malam.
Mai sana'a. Na gajiya. Ibro. Ya gari. Mai sana'a, me kake cewa a ƙona ne?
A wai wata takarda ce da muka tsinta.
Fasfot ne na aikin hajji. Na Ali Nuhu na tsinta shi ne yake cewa.
Ka zama shaidan kenan. Kai da ake kashe wuta kake kunna ta. Kuma yanzu kai Ibro, kai ka san gaban nan ma da ake kwa mai sana'a. Aikin banza ne fa kwata. Ibro, da Allah ya kamata gaban nan a daina ta haka. Eh, ya isa haka, ai haƙuri. Eh, na gode. Mai sana'a, a daina iblis da Allah.
Na? Abin da zan gaya ma Ibro, ka buɗe kunnen ka in gaya ma ya zo ya gaya ma Allah, ya gaya ma ma'aiki. To ai sanin Allah a zuciya yake, abin da za a yi kawai ka ƙona wannan abin, ya asarar tafiya Saudiya.
To ni dai zan mayar mar kaga gaba aikin shi aikin maka ko aikin Allah.
Salamu alaikum.
Me kai?
Gidanku ya kama da wuta.
Eh.
Wuta, wuta, wuta ta kama
A gidan
Aina!
a gidansu.
Aina!
Wuta.
Daman zuwa ne in ma godiya akan abin da kai. Eh, Allah ka haƙuri. Eh, ka san ni ma fasfot ɗinka yana wajena.
Eh, yanzu dama fasfot ɗin yana nan.
Ni na tsince shi. Wallahi yana nan. Dan haka na ce zan zo in gaya ma ka zo karɓi kayanka. Wallahi.
Kuma na ji daɗi.
Ni taimakon da kai min ne shi ne sa duk ya gode.
Ba ai wannan fasfot ɗin ai na yi kwana da kwanaki na har an bugan biza.
Saboda haka Allah sarki.
Duk na gani, duk na gani. Na gani, ka zo ka karɓi kayanka.
Baya ashe mun cuci kanmu.
Ka san duk wannan abin da muka yi sharrin shaiɗan ne. Ka san shaiɗan yakan yi amfani da kwata da taga da jingine. Duk ya halaka da